أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bayan haka, muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu gaba ɗaya: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a wannan safiya ta Lahadi, 16 ga watan Ramadana na shekara ta 1438 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda aka saba haɗuwa a wannan waje mai albarka domin gabatar da tunasarwa ko tafsirin Alƙur'ani mai girma a munasabar wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa littafin Alƙur'ani ya zamo mana jagora zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abubuwan da muke saurara na tunasarwa dangane da matsalolin da suka shafi addininmu su zamo hujja ne a gare mu ranar alkiyama, ba hujja a kanmu ba. Yadda muka saba haɗuwa a irin waɗannan wuraren domin tattaunawa kan matsalolin addininmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu haka a cikin gidan aljannar Firdausi. Allah ya ƙara mana albarka a rayuwanmu, ya ƙara mana albarka cikin zuriyarmu, ya ƙara mana albarka cikin dukiyoyinmu, ya ƙara mana albarka cikin karatuttukanmu, ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Maudu'in da aka ce zan yi tunasarwa a kai, maudu'in shine uwa ta gari, ko kuma a ce uwa musulma ta gari. Wannan shine abin da aka ce in yi tunasarwa a kai. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da harshe na, ya datar da mu gaba ɗaya wajen ambaton abin da zai zamo mana mai amfani, sannan kuma ya zamo harshen nawa zai dace wajen ambaton abin da yake daidai. ‘Ya'yan uwa, kamar yadda kuka ji a maudu'in, an ce uwa ta gari. A Larabci suna cewa al'ummu saliha ko al'ummul mumathila, shine ma'ana uwa ta gari ko uwa wacce take abin koyi. To me ake nufi idan aka ce uwa? Shin abinda muke fahimta lokacin da aka ce uwa, ana nufin wacce ta tsuguna ta haifa ne ita ce uwa? Ko kuma wacce take da ƙoƙari wajen tarbiyyantarwa ko da bata tsuguna ta haifa ba, ita ma za a iya ce mata uwa? Haka dai malaman tarbiyya masu ta cewa a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya suke ta saɓani a tsakaninsu. Shin wacce ta haifa ita ce role ɗinta ya fi yawa, ya fi muhimmanci, ko kuma wacce ta tarbiyyantar da abin da aka haifa ɗin ita ce wacce role ɗinta ya fi muhimmanci? Dukansu dai malaman tarbiyyar sun yi ta jayayya a tsakaninsu. A ƙarshe suka zo suka yi matsaya: waɗanda suka ce wacce ta tsuguna ta haifa ita ce role ɗinta ya fi muhimmanci, waɗanda suka ce wacce ta tarbiyyantar ita ce role ɗinta ya fi muhimmanci. A ƙarshe sai suka faɗi wata magana kamar haka, suna cewa: laulal ummu lati anjabat lama kanatil bintu mawjudatun fi hadhihi alhaya.
Walaula al'ummu allati rabbat lama asbahati shabba wa'iyatun fahimatun lil haya. Suka ce laula al'ummu allati anjabat, inda ba dun uwa wacce ta tsuguna ta haifa ba, lama kanat bintu mawjudatun fi hadhihi al haya, to da kwata-kwata ba zai yi a samu wata yarinya ko a ce matashiya ko wani wanda ake haifa ba za a taɓa samu ba a rayuwar duniya. Ta iya ai da yanzu iri ya ƙare a bayan ƙasa inda ba don ana haihuwa ba. So duk son mai tarbiyya, duk ƙoƙarin mai tarbiyyantarwa, ai dole sai an haifa sannan ya tarbiyyantar. Idan ba a haifa ba, babu abin da zai tarbiyyantar ɗin. Don haka sai suka ce inda ba don ana samun uwa wacce take haifa ba, to da ai waɗanda za a musu tarbiyyar da babu, da sun ƙare kwata-kwata. Sannan sai suka ce walaulal ummu lati rabbat, inda ba don ita kuma uwa wacce ta ƙware gwana wajen bayar da tarbiyya ga wacce aka haifa ba, lama asbahati shabatu wa'iyatun fahimatun lil haya, to da kuma ba a samu mace wacce ta zamo wayayyiya mai sanin ya kamata, wacce ta fahimci menene ya kamata a yi a rayuwa don samun tsira a rayuwar duniya da samun tsira a rayuwar gobe kiyama, to da ba a samu irin wannan matar ba inda ba don an samu mai tarbiyya ba. Idan mun fahimta, kamar sun dunkule mana ne muhimmancin kowane ɓangare. Wacce ta haifa, role ɗinta yana da muhimmanci, hakanan kuma wacce take tarbiyyantarwa ita ma role ɗinta yana da muhimmanci. To jama'a, idan muka lura, menene hikimar malaman tarbiyya na rarraba waɗannan ababen? Ai abin da ake kyakkyawan zato shine duk uwar da ta tsuguna ta haifa, to ana kyautata mata zaton cewa za ta iya tarbiyyantarwa. Haka ne kyakkyawan zaton. To amma sai suka yi ta wannan tattaunawar, suka yi ta rabawa role ɗin mai tarbiyyantarwa da role ɗin mai haifa. Menene hikimarsu? Sai malamai suka ce hikimarsu ita ce ba kowace matar da ta tsuguna ta haifa ba ne take iya bayar da nagartacciyar tarbiyya ga abin da ta haifa. Wannan kuma mun yarda ai ko jama'a, ba kowace mace da ta haifi ɗa ba ne take iya masa tarbiyya mai kyau. Sannan kuma a cikin mata akwai wacce za ta zo ta rayu, ta girma, ta yi aure, ta ƙara rayuwar aurenta, ta yi shekaru 40 ko 50 tana tare da miji, amma har ta mutu ta koma zuwa ga Allah, Allah bai ba ta haihuwan ba. Amma kuma tasirinta da gudunmawar da ta bayar wajen samun kyautatuwar tarbiyyar al'umma da tarbiyyar yara waɗanda wasu matan suka haifa, idan za ki kwatanta a cikin al'umma sai ki ga kimarsa yana da yawa ƙwarai da gaske. Ta cancanci a buga misali da ita a matsayin uwa. Don haka lura da wannan yasa sai suka bambanta kowace role ɗinta yana da muhimmanci jama'a. Sannan ba dole sai wacce ta haifa ba ne take zamowa uwa, ko ga ɗa ko ga ‘ya ko ga ‘ya'ya. Na tabbatar da cewa za ku iya zamowa shaidu idan na faɗa cewa akwai da yawa ko a cikinku yanzu waɗanda da yawa daga cikin al'umma suna danganta kawunansu zuwa gare ku a matsayin ‘ya'ya, amma ba wai don ku kuka tsuguna kuka haife su ba, sai gajiyar da suke ci naku, ko dai ta fiskar tarbiyya a abin da ya shafi rayuwar duniya, ko tarbiyya a abin da ya shafi wani gudunmawa da kuke basu na kyautatuwar al'amuran lahirarsu. Don haka wannan yake tabbatar da cewa kenan ashe in an ce uwa, ba dole sai wacce ta tsuguna ta haifa a abin da ta haifa kawai su ne za su danganta kawunansu zuwa gare ta ba. Takaitaccen misali akan wannan, ‘ya'yan uwa, zai ishe mu ya wadatar da mu idan muka ɗauki misali da fiyayyen halitta, farin jakada, ɗan aikan Allah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mun sani cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an haife shi bai riski mahaifinsa yana raye ba. Tun kafin a haife shi mahaifinsa ya rasu. Lokacin da ya taso yana da shekaru 4 a rayuwansa, mahaifiyarsa ta faɗi ta rasu. Ya koma ƙarƙashin kakansa Abdulmuttalib. Yana da shekaru 6 a rayuwa kakansa Abdulmuttalib ya faɗi ya rasu, sai ya koma hannun baffansa Abu Talib. Wannan baffansa Abu Talib ɗin ya bayar da riƙon manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi amana a hannun matarsa mai suna Fatima. Wannan Fatimar ta riƙe manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi irin riƙon da ake son uwa ta yi wa ɗan da ta haifa. Ba ta iya cin abinci sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci, ba ta iya sanya tufafi a jikinta sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa. In lokacin barci yayi ba ta iya kwanciya ta yi barci sai ta ga wannan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida ya kwanta akan shimfiɗarsa, sannan ta samu kwanciyar hankali ta iya zuwa ta kwanta ta yi barci. Kar ku manta cewa wannan Muhammadun Rasulullah ɗin ba ita bace ta haife shi a cikinta, amma saboda an ba ta amanarsa sai ta riƙe shi, tana masa irin wannan tarbiyya ɗin, tana ba shi irin wannan kula. Wannan ya sa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bayan ya girma, ya manyanta, ya yi aure, ya fara haihuwa cikin 'ya'yansa sai ya mata takwara. Wace ce takwarar? Ita ce Sayyida Fatima. Wannan Sayyida Fatima ɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi idan ya zo zai kira ta, baya kiranta da sunanta Fatima, sai ya riƙa kiranta yana ce mata Ummu Abiha. Me ma'anar Ummu Abiha? Mahaifiyar babanta kenan, mahaifiyar babanta. To amma haƙiƙanin wacce ta haifi babantan ita Sayyida Fatima, ai sunanta ba Fatima ba ne, sunanta Amina ne, ko ba haka ba ne? Amina sunan asalin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma sai yana cewa Sayyida Fatima Ummu Abiha, mahaifiyar babanta. Saboda mene? Saboda ita wannan Fatima matar Abu Talib da ta riƙe shi riƙon da uwa take yi wa ɗanta, ta yi masa tarbiyya irin tarbiyyar da ya cancanci uwa ta yi wa ɗanta, sai ya mayar da ita ta zamo ita ce tamkar uwa ɗin a gare shi. Jama'a mun fahimta ko? Don haka ya sa wannan matar Allah Ubangiji ya mata ni'ima, duk da mijinta Abu Talib Allah bai sa ya karɓi musulunci ba har ya koma zuwa ga Allah, amma ita sai Allah ya azurta ta da karɓar musulunci, kuma ta riga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi rasuwa. Lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo za su binne ta bayan an tona kabarinta, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kabarin ya kwanta a wajen da za a kwantar da ita, yana yi mata addu'o'i na samun gafara da rahama daga wajen Allah, yana ambaton abubuwan da ta yi masa a rayuwa, yana cewa kin riƙe ni irin riƙon da uwa take yi wa ɗanta, ba ki iya cin abinci sai na ci, ba ki iya shan abin sha sai na sha, ba ki sanya tufafi a jikinki sai na sa, ba ki iya yin barci sai kin ga na yi. Wannan abubuwan da kika yi mini, Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin sakamako a gidan aljanna. Yana kwance a wajen da za a kwantar da ita, yana mata addu'o'i, yana ambaton abubuwan da ta yi masa na alheri a rayuwa. Sannan a ƙarshe manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya taso ya fito daga cikin kabarin, sannan ya ce a miƙo masa ita. Aka miƙo masa ita, suka karɓe ta da shi da ɗanta Aliyu bin Abi Talib, suka kwantar da ita a makwancinta a cikin kabarinta. Sannan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya fito, sannan aka ƙarasa bizneta. Jama'a, wannan yana tabbatar mana da cewa ashe uwa ba dole bace sai wacce ta tsuguna ta haifa abinda ta haifa su ne kawai take matsayin uwa a gare su. A'a, ita mace tana mazaunin uwa ne na al'umma. Shi yasa malamai da suka yi tambaya, wai ita uwa menene ma'anar al'ummu, menene ta'arifinta al'ummu, kalmar uwa, sai suka ba da ta'arifi kamar haka. Wasu suka ce al'ummu hiya al-madrasatu allati ya'tamidu 'alayha al-mujtama fi tarbiyati wa insha'il ajyal al-mukhtalifa. Ma'anar uwa Ita kaɗanta uwa wata irin makaranta ce ta musamman wacce al'umma kacokam suke dogara a jikinta wajen tarbiyyantar da ainihin wasu zuriya masu yawa, kuma zuriyan ma mabambanta juna masu mabambancin matsayi. Wannan matar da al'umma suke dogara a jikinta don samun nagartacciyar al'umma, nagartacciyar zuriya, to wannan ita ce uwa. Wasu kuma suka ce a'a, a iya ƙarawa a tarifin uwa da cewa al'ummu hiya allati tu'ti wala tantaziru an ta'khudha muqabil al'ata. In an ce uwa ita ce wacce takan yi ta cirewa tana bayarwa, ta yi ta cirewa tana kashewa daga cikin dukiyoyinta, daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mata, ba tare da tana sauraron a abin da ta bayar ko a abin da ta kashe menene zai dawo mata ita a madadin abin da ta kashe ba. Sannan suka ce ba ta sauraron wani abin da zai dawo zuwa gare ta. Sannan wahiyar lati mahama hawalta an taf'ala wa tuqaddima laha, ita ce wacce duk yadda kai ƙoƙari a matsayinka na ɗanta da ta tsuguna ta haife ka, ta yi maka tarbiyya, ta yi wahala a kanka, ko kuma a matsayinka na wanda ba ita ta tsuguna ta haife ka ba, amma ta ɗauko ka ta riƙe ka irin riƙon da ake yi wa ɗa, ta sarayar da dukiyoyinta, ta sarayar da lokutanta, ta sarayar da dabarunta da tunaninta don ka ci gaba. To duk bayan ta gama maka wannan, duk lokacin da ka zo kana ƙoƙari don kai ma ka mata wani abu ko ka gabatar mata da wani abu, falan tastati'a an tarudda jamilaha alaik, baka isa ka biya ta abubuwan da ta yi maka ba a rayuwa. Sannan walau bi qadari dhurratin saghira, ko da da kwatankwacin ƙwayan zarra, abin da ta maka baka isa ka rama ba, baka isa ka biya mata ba. Sai suka ce idan an danganta zuwa ga wacce ta tsuguna ta haife ka ne, sai suka ce fahiya sababu wujudika ala hadhihi haya, ita ce wacce ta yi sanadiyar samuwanka a wannan rayuwar duniya. Saboda kowa ya yarda cewa mahaifiyarsa ita ce sanadiyar zuwansa duniya. Ba wani wanda ya isa a duniya ya ce ya zo duniya amma bai da uwa sai mutum ɗaya. Wace ce wannan mutum ɗayan? Ita ce Hauwa, matar Annabi Adam alaihi salam. Bayanta duk mu'ujizan da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna a duniya na samo ɗan Adam saɓanin yadda aka saba samu a jinsin namiji da mace, to dole dai akwai uwa. In ya so ya zama babu uba, amma dai dole akwai uwa. Sannan kuma wannan shi ya sa duk yadda wasu suka samu jarabawa a ce an samu ɗa ba ta hanyar halal ba, amma dai ba zai yiwu a ce an samu ɗa gashi ɗan nan ba ta hanyar halal aka same shi ba, amma uba kawai yake da shi bai da uwa. Ba zai taɓa yiwuwa a samu wannan ba. Saboda me? Saboda daraja da Allah Ubangiji ya bai wa ita wannan uwa. Dole sai ta hanyar ta ne mutum zai bi ya zo duniya. Sannan kuma suka ce wa sababu najahika, a matsayinka na ɗan adam, namiji kake ko mace, uwa ita ce take zamowa sanadi na farko na samun tsira ko nasararka a rayuwarka, rayuwarka na duniya ko rayuwarka na lahira, uwa ita ce take zamowa sanadiyar samun nasararka. Meye dalili? Suka ce tu'tika min damiha, uwa ita ce wacce take baka daga jinin jikinta, wa sihhatiha, take baka daga lafiyarta. Me yasa za ta baka daga jinin jikinta, daga lafiyar jikinta? Saboda dalili ɗaya, shine litakbura, saboda ka girma, wa tanshi'a sahihan salima, saboda ka girma ka rayu a matsayin ɗan adam lafiyayye, ɗan adam wanda ya kuɓuta daga kowace irin tawaya, daga kowace irin illa. Jama'a, babu wani ɗan adam face ya sha daga cikin jinin mahaifiyarsa. Na daga cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki, mace A lokacin da ta kai matsayi ko mataki na balaga a rayuwa, tana yin jinin al'ada. Ba za ta daina wannan jinin al'adan ba kuma sai ta kai wani mataki na shekaru na manyanta ko na tsufa, sai jinin al'adan ya ɗauke. Lokacin da take yarinya ƙarama ba a buƙatar wannan jinin, sai ba ta yi. Lokacin da ta girma ta manyanta ta tsufa, a nan ma ba a buƙatar jinin, sai ya ɗauke, sai ta daina yinsa. To me yasa wannan tsakanin daga yaranta zuwa lokacin da za ta tsufa ake samun wannan jinin al'ada? Daga cikin hikimominsa shine saboda mace a lokacin da ta samu juna ta yi ciki, wannan jinin sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da shi ta daina yinsa wata-wata, sai ya koma shine abincin jaririn da yake cikin mahaifanta. Na haka kowane ɗaya daga cikinmu ya kwankwaɗi wannan jinin a lokacin da yake cikin mahaifar mahaifiyarsa. Sannan kuma bayan an haife shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da wannan jinin kuma sai ya koma ruwan nono, sai ya ci gaba da tsotsan wancan jinin. Yanzu Allah ya tace shi kuma ya mai da shi wani abu daban, sai ɗan adam kuma ya ci gaba da tsotsonsa a matsayin ruwan nono. Haka zai yi ta yi har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai sa a ya kai matakin da za a yaye shi. Shi yasa malamai suka ce ake iya samun mata da yawa waɗanda a lokacin da suke shayarwa kwata-kwata ba sa yin wannan jinin al'adan har sai sun yaye, saboda jinin an sarrafa shi ta yin wani abu daban. Sai a samu wasu kuma waɗanda in suka kai wani mataki a shayarwan, jinin al'adan zai iya dawo musu su ci gaba da yi, amma al'asulu wannan jinin shi yake komawa ruwan nono. Jama'a, kowa ya sha wannan, kuma ba daga jikin mahaifi aka sha ba, a'a, daga jikin mahaifiya. Wannan yana nuna yadda ɗan adam yake sha daga jinin mahaifiyarsa, sannan kuma ya ci moriyar lafiyarta. Ta ina ne zai ci moriyar lafiyarta? A lokacin, tun daga lokacin da mutum yake ciki, abinda mahaifiya ta ci yana amfaninsa, abinda ta yi wanda zai ƙara mata lafiya shi ma yana ƙara masa, duk abinda ta yi wanda zai janyo mata ciwo shi ma zai shafe shi. Shi yasa rayuwarta rayuwarsa ne. Yana cikin yana raye, amma da Allah zai zare ran uwar, to shi ma dole ya mutu, saboda mai rayuwarsa ya ɗamfara ne a jikin rayuwar ita mahaifiyar. Don haka yasa malamai suke cewa hiya aunatuka fi duniya, ita mahaifiyarka ita ce mai baka tallafi da dukkan wani taimako da kake buƙata a rayuwarka na duniya. Wa hiya allati tudkhiluka aljanna, sannan mahaifiya ita ce wacce za ta shigar da kai aljanna a ranar gobe kiyama. Don haka mahaifiyarki ita ce hanyar shiganki aljanna. Dalilai guda biyu da za su tabbatar da wannan. Dalili na farko ya tabbata a cikin wani hadithi, riwayan Bukhari. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake ce masa, ya Rasulallah, inni ashtahil jihad. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ina jin marmari, ina jin sha'awar in tafi jihadi, fita da ake aje a yi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, ina so aje da ni. Ya ce, wala aqdiru alai, amma sai dai kash ya ma'aikin Allah, ni ba zan iya zuwa aje a yi wannan yaƙin da ni ba. Yana neman manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ko menene zai bashi yayi wanda zai iya zama masa madadin fita da mazaje suke yi su je su gwabza da abokan gaba a fagen fama. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya masa tambaya, sai ya ce masa, shin a cikin iyayenka akwai wanda ya saura yake raye? Sai ya ce, ƙwarai ya ma'aikin Allah, mahaifiyata tana nan a raye bata rasu ba. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi sai ya ce masa, to ka tafi wajen mahaifiyar nan taka, ka nemi yardan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yi mata ɗa'a da yi mata biyayya da kyautata mata. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya ce masa, idan ka kyautata wa mahaifiyarka, ka nemi yardan Allah wajen yin ɗa'a da kyautatawa da biyayya ga wannan mahaifiyar taka da ta rage a duniya, to Allah zai baka ladan mutane uku. Su waye waɗannan mutane uku? Mutum na farko, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce Allah zai baka ladan mutumin da ya yi aikin hajji, aikin hajji karɓaɓɓe.
Jama'a, mun san aikin hajji karɓaɓɓe kuma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce hajjun mabrurun laysa lahu jaza'un illa aljanna. Ko in dai mutum yayi aikin hajji karɓaɓɓe to baya da sakamako sai gidan aljanna. To sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce Allah zai baka ladan wanda yayi aikin hajji. Sannan na biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah maɗaukakin sarki zai baka ladan mutumin da yayi umra. Sannan na uku, Allah zai baka ladan mutumin da ya je ya yi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Jama'a, duka waɗannan abubuwa guda uku a mene? A abu ɗaya. Me wannan abu ɗayan? Shine yin biyayya da kyautatawa ga mahaifiya. Wannan falalar da moro-moro da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sanya shi a ƙarƙashin kyautatawa da biyayya ga mahaifiya. Jama'a, ba an keɓance wa maza ba ne kawai idan suka yi za su samu. Kuma mata, ku iyaye ne, kuma kuna da iyaye. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa waɗannan iyaye naku. Idan ma mahaifiyarki ba ta raye, akwai waɗanda suke a madadinta. Don manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce alkhalatu bi manzilatil um, inna innarki tana matsayin mahaifiyarki ne. Lokacin da aka ce mahaifiyarki ba ta raye, to duk abin da ya kamata ki yi wa mahaifiyarki don ki samu lada, ki yi wa innarki, Allah zai baki lada makwafin ladan da zai baki idan kika yi wa asalin mahaifiyarki. Don haka don Allah mu kula da waɗannan iyayen namu. Akwai lada da falala mai yawan gaske ƙwarai ga waɗanda Allah ya taimake su wajen kyautatawa ga iyayensu. Allah Ubangiji ya datar da mu ya sa muna daga ciki. Sannan na daga cikin falalar ita wannan uwa ta gari, kowane ɗan adam ya sani cewa wannan baiwar Allah da take matsayin mahaifiya a gare shi ta fi son rayuwarsa sama da rayuwarta. Wannan uwa ce tafi jin wannan a ranta fiye da kowa a duniya. Mahaifi yana son ɗansa kuma ya fi son ɗansa fiye da kansa, amma bai kai uwa ba. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi lokacin da wani ya zo yake tambayarsa cewa ya ma'aikin Allah, a duniya kan wane ne zan yi masa da'a, wa zan yi masa biyayya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mahaifiyarka. Bayan ita sai wa? Ya ce mahaifiyarka. Bayan ita sai wa? Mahaifiyarka. Bayan ita fa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai mahaifinka. Kenan mahaifiya sau nawa? Sau uku. Kafin sai wa? Kafin sai mahaifi. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sake nuna mana yadda ita wannan baiwar Allah mahaifiya take nuna ƙauna da tausayi da soyayya ga ɗan da ta haifa fiye da rayuwarta akan ƙissar haihuwar Annabi Musa alaihi salam. Ta yaya ne za mu gano haka a ƙissar haihuwar Annabi Musa alaihi salam? Sai mu je zuwa ga daidai gaban haihuwarsa. Jama'a, a wani irin zamani ko wani irin yanayi ko wani irin hali aka haifi Annabi Musa alaihi salam? An haifi Annabi Musa alaihi salam a yanayi ko zamanin da ake kashe 'ya'ya maza, ake raya ko ake ƙyale 'ya'ya mata. Kowa ya san wannan tarihin. Zamanin Fir'auna, lokacin da bokayensa suka zo suka gayyace shi, suka ba shi wani labari na abin da zai faru, cewa za a haifi wani ɗa wanda wannan ɗan shine zai zo ya yi sanadiyar rushewar mulkin Fir'auna. Fir'auna ya ce to menene abin yi? Suka yi matsaya a ƙarshe, suka yi shawari akan cewa ai abin da ya kamata duk wani ɗa namiji da za a haifa kawai a kashe shi. Tunda ai sai in ɗa namijin an haife shi ya rayu ya girma, sannan shine har zai zo ma ya yi sanadiyar rushewar mulkinsa. To an haife shi a kashe shi kawai. Tun daga wannan lokacin jama'a aka fara ɗaukar rekod ɗin mata masu juna biyu. Kowane gida a daular Fir'auna a lokacin a ƙasar Masar, an tura ma'aikata, an tura jami'ai na kiwon lafiya. Kowane gida, duk matar da take da ciki za a je a rubuta sunanta, Wacce matar wane a gida kaza, a unguwa kaza, a gari kaza tana da ciki, cikin nan wata kaza, ana sa ran cewa za a haife ko za ta haife abin da yake cikinta zuwa lokaci kaza. Ana haihuwan kuma za a je a duba don a tabbatar da cewa mai ta haifa. In namiji ne shikenan a kashe shi a nan take, idan mace ce shikenan sai a ƙyale ta. A cikin irin wannan zamanin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara aka haifi Annabi Musa alaihi salam. To jama'a, don mu gane role ɗin da uwa take playing na nuna ƙauna da soyayya ga ɗanta. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya ƙaddara ita za ta haife shi, kuma Allah ya ƙaddara zai girma, sannan zai zamo sanadiyyan gushewan mulkin Fir'aunan da Fir'aunan baya so. Gashi ta samu ciki, an zo an ɗauki dukkan wasu datas game da ita. Ciki ya girma, ta yi kusa ta haife shi, tun daga lokacin sai ta shiga tashin hankali. Idan ta haifi wannan ɗan ya za ta yi da shi in har ya zamo namiji ne? Tun kafin ta haife shi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya mata wahayi, wahayi na ilhama, cewa wannan abin da yake cikin kin nan namiji ne, kuma idan kin haife shi ki riƙe ɗanki, kar ma ki ce wai za ki yi wani abu, ki riƙe ɗanki idan kin ga dama. Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi, ba wani wanda ya zo ya cutar da shi. Ki ci gaba da shayar da ɗanki. Allah Maɗaukakin sarki sai ya fahimci cewa wannan matar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta tsorata, ba za ta iya riƙe shi ba, saboda tunaninta za a zo a ƙwace shi a kashe shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba ta zaɓi cewa to idan ba za ki iya riƙe shi ba, to ki je ki nemi akwati, ki sa shi a cikin akwatin, sai ki ɗauke shi ki je ki jefa shi a cikin teku, a cikin kogin Nil. Haka Allah ya ce mata, fa'iza khifti alaihi falaqihi fil yammi. Idan kina jin tsoro hankalinki bai kwanta ki riƙe shi ki shayar da shi ba, to sa shi a akwati ki je ki jefa shi a cikin kogin Nil. Amma Allah ya ce wala takhafi wala tahzani, kada ki tsorata, kada ki ɗaga hankalinki, inna radduhu ilaiki, za mu maido miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalin, sannan za mu sanya shi ya zamo manzon Allah. Da ta zo ta haifi Annabi Musa alaihi salam, maza maza sai ta sa aka je aka buga mata akwati. Ta zo ta ɗauko tsumma ta shimfiɗa a cikin akwati, ta ɗauko Annabi Musa alaihi salam ta kwantar da shi a ciki, ta ɗauke shi ta je ta sanya shi a cikin kogi. Tana kallo, tana kallon ɗanta ruwa yana tafiya da shi, yana tafiya da shi. Shikenan tun tana kallon shi yana gangarawa har ta daina kallonsa. Hankalinta a tashe ta dawo gida, amma dai ta tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai kunyatar da ita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka ruwa ya ta gangarawa da wannan akwatin, yana ta gangarawa da shi. Dama gidansu yana can sama da fadan Fir'auna, don haka ruwa kuma in yana gangarawa ai ƙasa yake yi ko? So ruwa yana ta gangarawa da akwati har ya gangara da shi inda fadan Fir'auna yake. Shikenan mutanen Fir'auna ko suna zuwa bakin kogi, sun zo za su ɗibi ruwa ko za su yi wani abu, sai suka hango akwati yana ta zuwa, yana ta zuwa. Akwati na isowa, maza sai suka je suka ɗauko akwati suka tsamo shi daga ruwa. Suna buɗewa ko sai suka ga jariri. Shine Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sai su wa'annan jama'an gidan Fir'auna sai suka tsinci wannan yaro, aka ɗauke shi maza sai fadan Fir'auna. Ai ga wata ta haihu tana gudun kar a kashe mata ɗanta, ta je ta sa akwati ta sa shi a ruwa, gashi Allah ya sa mun samo shi, sai a yanka shi. Sai aka dace lokacin da aka kawo shi, shi Fir'auna mai martaba ko? Mai martaba Fir'auna ko? Ko mai girma Fir'auna, me da mu kira mulkinsa tunda sarki ne. So lokacin sai aka dace yana tare da matar sannan mai suna Asiya. Ana zuwa ana magana a kashe shi, a yi waye, a yi waye, a yi waye. Tana ji tana gefe. Da yake Allah ya yi nufin ya yi amfani da ita a wannan wajen ma a matsayin uwa ta gari.
An gama magana cewa kawai a je a kashe shi, kawai sai ta yi magana ita. Ita kuma a wajen Fir'auna Her Excellency ce, First Lady ce, magananta ana ji sosai. Don haka sai ta ce la taqtuluhu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Wannan yaron zai iya yiwa ya mana amfani ko mu mu riƙe shi a matsayin ɗa. A wani wajen ta ce qurratu ainin li wa lak la taqtuluhu. Wannan yaron ai abu ne da za mu riƙe shi, ni in na gan shi zan riƙa jin daɗi, kai ma idan ka gan shi za ka riƙa jin daɗi, don haka ku kashe shi. Sai aka bar shi saboda ta yi magana, sai aka bar Annabi Musa alaihi salam ba a kashe shi ba. To abin da zai gwada muku uwa wace ce uwa, ita wancan mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam tana can kuma ta shiga tashin hankali. Ta tabbatar da cewa wannan abin da ta yin, in aka zo aka kama ta, mai hukuncinta? Kisa. To amma ta gagara kwantar da hankali, tana ta yin abin da ma har za ta je ta tona wa kanta asiri. Don Allah ya ce in ka dalla tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Ta yi kusa ma ta tona wa kanta asiri inda ba don Allah ya danni zuciyarta, ya yi ta lallashin zuciyarta ba saboda ta zamo daga cikin masu imani, da ita da kanta ta tona wa kanta da kanta asiri. To amma da taimakon Allah, haka Allah Ubangiji ya taƙaita ba ta tona wa kanta asirin ba. Amma duk da haka sai ta ce wa yar Annabi Musa, ta ce tashi mana ki ɗan shiga cikin gari ko da ki ji mana labarin ɗan uwankin nan, amma kar ki a gane ki fa, ke dai ki ta ɗan tafiya kawai kina ɗan kashe kunnen ki ko da ki ji labari ana ce an tsince shi, don mu samu tabbas ko ruwa ya tafi da shi ko kuma an tsince shi, ko wani hali yake ciki. Ana cikin haka wannan yar ta fito ta shigo cikin gari, sai Allah maɗaukakin sarki kuma yayi wani abu don ya nuna mu'ujizarsa. Shine Allah ya ce wa harramna alaihi almaradi'a min qabl. A yanzu an ɗauke shi a gidan Fir'auna, sai aka ci gaba da neman kuma wata mata ce za a nemo ta ta shayar da shi a biya ta. Duk waɗanda aka san suna shayarwa idan an kawo su, saboda suna gani yanzu an kawo su fada, za su yi aikin da za su samu kuɗi. Don haka kowa tana Allah Allah a ce Annabi Musa ya kama nononta, don ta san za ta samu alheri. In ya zo ana ba shi nono sai ya ƙi kamawa. Haka aka riƙa rinka jero mata masu shayarwa, amma ya ƙi kama nonon kowa. Har ita wannan yarsa da ta shigo gari ta samu labarin cewa ga halin da ake ciki, sai ta ɗan suɗaɗo sai ta shigo, sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ta ce to tunda ya ƙi kama nonon kowa, shin bana nuna muku ba wasu abin nan, nuna muku wata mata mana a wani gida wanda ita ma tana irin wannan aiki na shayarwa, kuma ina ga ba mamaki zai iya kama nononta, kuma in har ya yarda ya kama nononta to za ta riƙe muku shi da amana. Sai suka ce maza je ki zo da ita, je ki kawo ta. Ta zo gida ta ba da labari wa mahaifiyarsu cewa ga halin da ake ciki. Suka kama hanya da mahaifiyar zuwa fadan Fir'auna. Ana zuwa fadan Fir'auna, tana bashi nono sai ya kama nononta. Da Fir'aunan da matarsa Asiya da duk sauran jama'an fadan, kowa sai ya kama godiya wa Allah an samu wacce ya kama nononta. Ku dubi rashin azanci da rashin tunani, saboda duk dabarar mutum sai Allah ya bashi dama ne ya amfani da dabaran a lokacin. To Allah bai ba su ba. Da a lokacin ya kamata su yi tunani, me yasa ya ƙi kama na kowa sai ya kama nononta ita? Ya kamata ya zamo akwai abin zargi. Amma duk wannan dabaran bai zo musu ba, sai aka kama murna, an yi sa'a an samu wacce ya kama nononta, yanzu nawa za a riƙa biyanta? Allah ya ce sai muka maido da wannan ɗan zuwa ga mahaifiyarsa saboda hankalinta ya kwanta, ta samu kwanciyar hankali. Sai ta zamo yanzu Allah ya dawo mata da ɗanta, ita take shayar da ɗanta kuma ana biyanta albashi. Ni'ima kan ni'ima, falala kan falala kenan. To amma Abin da ya kamata mu tambayi kawunan mu jama'a shine, menene ya janyo mata har ta samu wannan nasarar, yadda ta yi playing role a matsayinta na uwa ta gari? Ta nuna damuwa da wannan ɗan, ta nuna ƙaunarta da wannan ɗan, duk abin da ya kamata ta yi a matsayinta na uwa ta yi. Domin abin da ta yi na ƙarshen nan, inda ba ta yi ba, ta iya yiwuwa yanzu da ba ita ba ce mai shayar da shi, kuma ta iya yiwuwa da sai dai ya mutu in ya ƙi kama nonon wata. Shine mene? Tura yarsa da ta yi domin ta je ta binciko labarin halin da ɗan uwanta yake ciki. Inda ba ta yi wannan ba, da ba a samu labarin ba. To amma sai ta yi wannan aikin. Jama'a, wannan sai yake nuna mana cewa ashe uwa ta gari tana da wasu al'amura, tana da wasu responsibilities da ya zamo wajibi a kanta ta riƙa yi wa 'ya'yan da ta haifa ko wa 'ya'yan al'umman da take rayuwa a cikinsu, domin ta sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata na zamowanta uwa. Ai wannan matsayin ba kowa yake samu ba. Al'umma ma su yarda ke uwa ce, ai ba kowa yake samu wannan matsayin ba jama'a, ko ba haka ba ne? To wasu abubuwa ne ya kamata ko wasu siffofi ne ya kamata uwa ta siffanta da su don ta zamo ta gari? Malamai sun faɗi abubuwa da yawa, amma daga ciki ga waɗannan al'amura kamar haka. Abu na farko suka ce an ta kuna mu'mina. Uwa ta gari ana so ta zamo mace ce mai imani. Kamar yaya ne za ta zamo mace mai imani da imaninta zai yi tasiri akan 'ya'yanta? Suka ce tu'allimu abna'aha ala tamassuki bil qiyamir ruhiyya wal akhlaqiyya wa tushajji'uhum ala sayri ala tariqil haqq. Ana son uwa ta gari ta riƙa koyar da 'ya'yanta. Jama'a, kar ku manta da abin da na faɗa a baya, in an ambaci 'ya'ya, kar ki tsuke tunaninki akan 'ya'yan da kika tsuguna kika haifa kawai. A'a, da waɗanda kika haifa da 'ya'yan al'umma waɗanda suke buƙatar gudunmawarki wajen tarbiyya, duka sun shiga ciki. Tana koyar da 'ya'yanta yadda za su yi riƙo da abin da ya kamata su yi riƙo da su na addininsu. Tana koyar da 'ya'yanta abubuwan da ya kamata su yi riƙo da su na kyawawan ɗabi'u, saboda su zamo abin koyi a cikin al'umma. Sannan wato shajji'uhum ala sairi ala tariqil haqq, kullum tana ƙarfafar su saboda su ɗoru a bisa kan tafarki na gaskiya, tafarki na daidai. Wannan na daga cikin siffa da ake so uwa ta gari ta siffanta da shi. Sannan siffa na gaba, an ta kuna siddiqa. Uwa ta gari ana so ta zamo mai gaskiya. Kar ki sabar wa 'ya'yanki su riƙa jin kina ƙarya a gabansu. Jama'a, wannan musibar kuma ya fi shafan zamanin da muke rayuwa a cikinsa a yau. Yanzu ne kina zaune da 'ya'yanki, za a bugo miki waya, kina amsa waya, sai ki riƙa faɗan magana saɓanin abin da yake faruwa a waƙi'i, 'ya'yanki kuma suna ji. Idan iyaye maza ne, su ma irin haka yana faruwa da su. Ya ɗauki 'ya'ya a moto yana tafiya, wani ya kira shi a waya mai yiwa wanda baya so a ce sun haɗu, ko baya so ya san ina ne yake. Kana ina ne yanzu? Ko da yaron bai ji wace tambaya aka yi wa mahaifinsa ba, amma shi suna tsakanin government house ne misali da roundabout ɗin CBN. Shi kenan, shi kuma uba yana amsa waya sai riƙa cewa ai yanzu na wallahi gani a turun. Yaron nan yana ji, ya san cewa ba daidai ba ne ubansa yake yi, ya san ƙarya ne, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya san babansa ƙarya yake yi. A kira waya kina tare da 'ya'yanki ba kya gida, sai ki amsa waya ki ce a'a ai kina gida wallahi yanzu haka nan kina gida, ga kima kina zaune a falo kina kallo. Kina tare da 'ya'yanki kuma kun tafi unguwa ko kuna hanya ko kuna ina ne, yaran nan suna ji. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwa masu rusa tarbiyyar yara. To suka ce na daga cikin abubuwan da ake so uwa ta gari ta siffanta da su, an ta kuna siddiqa, ta zamo mai gaskiya ce kuma tana koyar da 'ya'yanta yin gaskiya. Sannan na daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta zamo, an ta kuna dimokuraɗiyya, ta zamo tana da hikimomi na siyasar zamantakewa a tsakanin 'ya'yanta. Kamar yaya ne dimokuraɗiyya? Shine sai suka ce Tuwaffiru li abna'iha al-hurriya allati tumakkinuhum min ikhtiyari ihtimamatihim. Ta zamo tana ba da 'ya'yanta 'yanci ta yadda duk abin da mutum yake so, in dai bai saba wa shari'a ba, bai saba wa al'ada ba, to za ta ba shi dama, za ta ba shi 'yanci na yin haka. Akwai iyaye waɗanda ba haka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai uwar da tana zaune da 'ya'yanta, amma 'ya'yanta suna Allah Allah a ce mama ba ta nan a gida, saboda tsaban masifa da tauye 'yancin 'ya'yanta. Allah ya sauwaƙa. Bil ifadati ila tashji'atihim ko tashji'an lahum fil umuri al munasabati litamakkuni min insha'i abna'iha dhawi shakhsiyatin qawiyya qadiratun ala ittikhadi al qararat. Sannan suka ce ta zamo tana ƙarfafa musu duk wajen da ta ga yaro ya ɗan karkata zuwa gare shi, to sai ya zamo za ta ƙarfafe shi a wannan ɓangaren. Yana daga cikin kurakuran da iyaye suke yi shine in Allah Maɗaukakin sarki ya baki 'ya'ya guda uku, kowane ɗaya daga cikin waɗannan 'ya'yan akwai abin da Allah ya ƙaddara masa zai zamo a rayuwa. To ke kuma mai yiwuwa sai ki ce a'a, sai abin da ke kike so dole shi za su zamo. Wannan yana daga cikin kurakuran da muke yi wajen tarbiyya. Amma ki ba su dama, ki lura wannan ya fi karkata zuwa ga menene, sai ki karfafe shi. Wannan ya fi karkata zuwa ga kaza, sai ki karfafe shi. Idan mutum likita ne, to burinsa shine duk 'ya'yan da ya haifa su zama likitoci. Idan mutum lauya ne, to ya fi so duk 'ya'yansa su zama lauyoyi. Idan mutum, ku yi haƙuri bakar ku ce da wasu nake yi, ina ba da misali. To ire-iren waɗannan abubuwan jama'a idan muka kama su, to sai ya zama mun daƙushe future 'ya'yanmu. Wani yana da basiran da zai zama likita ne a cikin 'ya'yanki, sai ki ƙarfafe shi. Wani shi Allah ya masa basira zai zama injiniya ne, sai ki ƙarfafe shi. Wani zakakuri ne, ƙwaƙwalwarsa tana da riƙe abubuwa, Allah ya kaddara zai zama lauya ne, sai ki ƙarfafe shi sai ya zama lauya. Wani kuma zai zama malami ne, sai ki ƙarfafe shi ya zama malam. Wani kaza, wani kaza, haka. Wani kuma duk yadda kika yi ma yayi karatun zamanin, shi Allah bai kaddara yana da rabo a wajen ba, shi rabonsa yana kasuwa ne, sai ki karfafe shi ya zama ɗan kasuwa. Allah ya sa mu dace. Sannan an ta kuna mutawadi'a, yana daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta siffanta da su, ana so ta zamo mai kankan da kai. La tazunnu nafsaha kamila, kada kullun ta riƙa tunanin cewa ita ana ce dan adam tare yake bai cika 10 ba, ita sai ta riƙa tunanin ita kan ta cika 10 har da gyara. Don haka babu wani wanda zai iya mata gyara ko ya bata shawari don ta gyara wani abu, tafi ƙarfin kowa. A'a, uwa ta gari ba haka take ba. Uwa ta gari tana ba da dama har wa 'ya'yanta su bata shawari akan abin da ya kamata. Jama'a, kamala ya ƙare wa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah Maɗaukakin sarki ya umurce shi cewa ya riƙa neman shawarin sahabbansa, cewa wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka riƙa neman shawarin sahabbanka in ka tashi zaka zartar da wasu al'amura. In ka nemi shawari kai azamar zaka yi, to sai ka dogara ga Allah. To na daga cikin siffofin mace ko uwa ta gari, tana da kankan da kanta da neman shawari ko da daga wajen 'ya'yanta, da karɓan shawari daga wajen abokanta ko ƙawayenta, karɓan shawari daga wajen maƙwabta. Sannan suka ce na daga cikin abin da ake so, daga cikin siffofin da ake so uwa ta gari ta kasance a tsufa, ta zamo mai tausayi, ta zama uwa mai tausayi. La ta taghayyaru mashaa'iraha tijaha abna'iha mahama asa'u laha wala tash'uruhum bil huzn. Duk yadda 'ya'ya suka ɓata mata rai, to tana ƙoƙari ba za ta yi musu wani mummunan addu'a ba. Yana daga cikin addu'o'in ku iyaye mata, yana da tasiri ƙwarai da gaske a kanmu a matsayinmu na 'ya'yanku. To don Allah 'ya'yanki idan sun yi miki abu, ki daure ya zama abin da za ki faɗa a kansu alheri, kar ki faɗi mummuna a kansu.
Muna ba ku misali a kullum aka samu munasaba irin wannan na wata uwa da duk lokacin da 'ya'yanta suka yi mata laifi sai ta ce Allahu ya hadika. Jama'a, me ma'ana Allahu ya hadika? Allah ya shirye ka ko? Mummunar addu'a ce ko kyakkyawa? Kyakkyawar addu'a ce. Yana yin laifi ta ce Allahu ya hadika. Wannan yaron sai ya ɗauka Allahu ya hadika nan mummunan magana ne mai zafi. Wata rana sai ya yi laifi. Yana yin laifi sai mahaifiyarsa nan ta ɗan kwaɗe shi. Tana kwaɗe shi sai ya duba ƙofar ɗaki ya ga yana buɗe, zai iya gudu. Sai ce ya umma, Allahu ya hadiki, sai ya juya da gudu. Shi ya ɗauka ya zage ta ne, sai ya gudu. To jama'a, mu tarbiyyantar da wannan wajen, mu lura da wannan wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Sannan abu na gaba, yana daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta siffanta da shi, ana so an ta kuna mutafahima. Ana so mace ta zamo tana da lura da fahimta dangane da 'ya'yanta. Ta riƙa lura da abubuwan da suka shafi bukatun 'ya'yanta, me wacce take buƙata, me wane yake buƙata a yi masa. Sannan na daga cikin abin da ake buƙata tattare da uwa ta gari, an ta kuna mutatawwi'a, ana so ta zamo mai ƙoƙari wajen yin ibada na nafila, azumi na nafila, sallolin nafila, saboda amfanin 'ya'yanta. Na daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta kasance, ana so an ta kuna sabura, ana so ta zamo mai haƙuri ƙwarai da gaske, saboda mu'amalantar 'ya'yan da kika haifa sai da haƙuri, to ki zamo mai haƙurin. Sannan na daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta siffanta da su, an ta kuna mujtahida, ta zamo mai ƙoƙari sosai. Taqumu bi injazi kulli a'mali hal manziliya, wajen ayyuka na gida ta zamo tana da ƙoƙari wajen zartar da su. Za ki samu wata uwar mai sakaci, gida ba tsari, wane ne ba tsari, 'ya'ya suna gani, sai ki ga al'amura sun lalace, al'amura sun ɗaiɗaice, ba wani abu na kirki da 'ya'ya za su koya daga gare ta. To mu kula da waɗannan. Sannan na daga cikin abin da ake so uwa ta gari ta siffanta da shi, an ta kuna khaluqatan bil akhlaqil fadila, ta nuna wa 'ya'yanta, ta zama wa 'ya'yanta abin misali wajen kyawawan ɗabi'u. Jama'a, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni ne domin in zo in cika shi kyawawan ɗabi'u. To uwa ta gari, ki yi ƙoƙari ki zamo mai koya wa 'ya'yanki kyawawan ɗabi'u. Kada ya zamana munanan ɗabi'u kuma ya zama 'ya'ya suna koya ne daga wajenki, al'amari ya lalace. Allah Maɗaukakin sarki ya sawwaka, Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Waɗannan abubuwan da ya kamata a ce an siffantar da su suna da yawa, amma dai ina fahimtar cewa iya abin da lokaci zai ba mu daman ambatawa kenan. Da fatar abin da muka karanta shi daidai ko muka faɗe shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa dukanmu. Abin da muka ambace shi bisa kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.